أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na abin koyinmu, wanda zai zo muku daga nan Alwilaya TV Hausa, wanda za mu yi magana akan akhlaq na Imam Ali alaihi salam, saboda wannan munasiba ko wannan munasaba ta wato Idil Ghadir, wanda idi ne ko in ce rana ce wadda take da matuƙar mahimmanci a tarihin musulunci, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tara sahabbansa bayan dawowarsu daga aikin hajji na bankwana, wanda ya tara su a fili wanda ake ce masa Ghadir Khum, wanda ya sanar da al'umma ko kuma ya sanar da wato sahabbansa waɗanda suka je wannan aiki na hajji na wannan shekara, ya sanar da su cewa Imam Ali alaihi salam a bayan shi shine waliyul mu'minin, wato majibincin al'amuran muminai gabaki ɗayansu. To muna muku fatan alkhairi a waɗannan ranaku masu albarka, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkaci na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sannan kuma ya ba mu wato albarkaci na Imam Ali alaihi salam, wanda shine ma'abuci na waɗannan ranaku. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana buƙatunmu gabaki ɗaya, namu da naku masu kallonmu, albarkacin waɗannan bayin Allah waɗanda duniya ba ta taɓa shaida wasu halittu waɗanda suka kai su ƙima da daraja ba. Ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi dama mun sani cewa shi shine fiyayyen halitta a wannan duniya tamu, sannan kuma ya ayyana Imam Ali alaihi salam a matsayin kan kanshi, wato nafsin shi, kamar yadda ayar mubahala ta yi ishara zuwa ga wannan, wa anfusana wa anfusakum. A wannan lokaci manzon Allah ya taho da Imam Ali a matsayin wato anfusana wa anfusana. To wannan kenan. To in an zo dangane da magana akan akhlaq, wato halayen ƙwarai kenan, wato kyawawan ɗabi'u kamar yadda muke faɗa a Hausa, waɗanda al'umma gabaki ɗayanta ta ɗori ne a bisa kyawawan ɗabi'u. Wato wanzuwar al'umma idan babu akhlaq to ba zai yiwu ba, saboda shi akhlaq shine yake riƙe al'umma ya dunkule ta a wuri guda ta zauna. Saboda lokacin da ɗan adam da ɗan adam, wato mutane a junansu za su rayu, to dole ne a samu wasu ƙa'idoji waɗanda za su tafiyar da rayuwarsu, waɗanda waɗannan ƙa'idoji idan babu su, to wannan al'umma za ta lalace, ta ɗaiɗaice, sai ya zamanto cewa suna rayuwa ne kamar yadda dabbobi suke rayuwa. To idan mun zo dangane da shi batun akhlaq, idan mun ce akhlaq, in muka duba za mu ga jam'i ne na khuluq. Wato idan an ce khuluq, wato halin ƙwarai, jam'in shi kuma halaye na ƙwarai, wato al-akhlaq ko kuma husnul khuluq ko kuma al-akhlaqul hasana. To wannan kenan. Lokacin da mutum yake aikata wani aiki, wato ya ɗauki wani hali na ƙwarai, mu ɗauka misali mu ce kyauta. Idan mutum ya ɗauke ta yana yi yau da gobe, yana yi yau da gobe, to zai zamanto cewa ya saba da ita, ta zame masa jiki, to wannan ya zama halin shi kenan. Amma idan ya zamanto mutum baya iya yin kyauta, to kaga kenan baya da halin kyauta, bai zame masa wato ainihin bai zame masa hali ba.
In muka ce hali, wato wannan halin wane ne, kamar yadda dama mun sani a Hausa, a wajen Hausawa idan an ce wane ai halin shi kaza ne, wane yana da halin ƙwarai, ko kuma wane baya da kirki, wato baya da hali na kirki. To yaushe ne ake cewa wane yana da halin ƙwarai? Idan ya zo ya yi sau ɗaya, misali idan ya zo ya yi kyauta sau ɗaya, ba za mu iya ce masa wane yana da kyauta ba, ko kuma wane yana da halin kyauta. Sai lokacin da ya saba yana badawa, yana badawa har ya zamanto ya zame masa jiki, kuma al'umma ma suka shaida da wannan, sai a ringa cewa ai wane mai kyauta ne, ko kuma wane mai halin ƙwarai ne. To waɗannan ababe ko waɗannan halaye na ƙwarai su ne muke so mu tattauna dangane da Imam Ali alaihi salam. To amma shi mai magana baya da matsayin da zai tattauna akan halayen Imam Ali alaihi salam, domin idan kamar yadda malaman mantiq suke da ƙa'ida, wanda kuma ƙa'ida ce aƙaliya ta ɗan adam, idan kana so ka arrafa abu, to kai da za ka arrafa sai ka fi wannan abin da za ka arrafa ƙima, wato sai ka fi bayyana. Wato yanzu kamar mai magana ɗin nan, wato Anas ba zai iya zuwa ya arrafa Imam Ali ba, saboda idan mun ce za mu faɗi halayen Imam Ali alaihi salam, to wato muna nufin za mu arrafa shi kenan. Arrafawa shine ka yi bayani wane wane ne shi kuma ya halayen shi suke. To idan ya zamanto cewa mai magana shine mafi ƙasƙanci akan wanda zai magana akan shi, to kaga babu yanda za ya arrafa. Amma da yake za mu yi amfani ne da abin da malamai suka rubuta da kuma abin da ya zo daga shi kanshi Imam Ali alaihi salam, da abin da ya zo daga Ƙur'ani, da abin da ya zo daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi akan su halayen ƙwarai ɗin da kuma dangane da shi Imam Ali. Sannan kuma ba don komai ba sai don ya zamanto cewa mu mun wa'azantar da kanmu, sannan mun iya ya zamanto cewa mu ba da gudunmuwa a cikin al'ummar da muke rayuwa a cikinta, wanda wannan zai iya taimakawa wajen wanzuwar ita wannan al'umma ɗin. To wajen gabatarwa, idan muna so mu yi bayani akan cewa shin su akhlaq, wato halayen ƙwarai, halitta ce ta mutum ko kuma a'a mutum samunta yake yi, shine abin da ake cewa azzati ko kuma almuktasab. Shin akhlaq zati ne? Wato in mun ce zati, wato na daga cikin halittar mutum ne, kamar yadda ƙishirwa misali zati ce ta mutum wadda Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi kuma ya ba shi wannan sifa ta ƙishirwa wadda dole sai ya sha ruwa misali, ko kuma misali fushi da sauransu. Waɗannan duk abubuwa ne waɗanda suke na daga halittar mutum ne. To shi ma akhlaq ko kuma halayen ƙwarai su ma abubuwa ne waɗanda suke zati ne ga halittar mutum, wato dama da aka halicci mutum dama da akhlaq ɗin shi, ko kuma a daga baya ne yake samun akhlaq. To a nan akwai makarantu mabambanta da kuma ra'ayoyi na daban-daban waɗanda suka yi bayani akan, wasu sun tafi akan cewa akhlaq abu ne zati, wasu kuma sun ce abu ne fitri. To wasu kuma sun ce a'a abu ne muktasab, wato wanda ɗan adam da koyo ne yau da gobe yake samunsa. To amma ita wannan mazhaba ɗin ko kuma wannan makaranta ɗin ta ƙarshe wadda take nuna cewa samu ake yi, to ta kawo dalilai, kuma mafi yawancin musamman malaman musulunci sun tafi akan cewa halayen ƙwarai koyansa ake yi, duk da na'am ɗan adam yana da fitra dama da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi a kanta, wadda kuma ita ce take taimaka masa wajen dawo da abubuwa masu kyau a tattare da shi, kamar su halayen ƙwarai ɗin. To kaga kenan yanzu idan mutum yana da halaye ko dai masu kyau ko marasa kyau, Idan halaye ne masu kyau, mutum yana koyar su ne ɗaya bayan ɗaya tun daga makaranta, ko kuma mu ce tun daga gida, tun mutum yana yaro, bayan an haife shi ya fara girma, ya fara wayo a cikin wannan, a cikin zuriyar shi ko kuma a cikin iyalan shi, wanda akwai uwa da uba watakila da 'yan uwa. To a nan ne yake ganin abubuwa waɗanda suke masu kyau ne sai ya ɗauke su, kuma a nan ne yake ganin abubuwa waɗanda suke marasa kyau sai ya ɗauke su. Abubuwa masu kyau suna ɗaukaka ɗan adam ne zuwa ga wata martaba da wata manzila, wato wani matsayi wanda zai zamanto cewa mutum karɓaɓɓe ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma halaye ne marasa kyau, to zai zamanto cewa halaye ne na laifuffuka da kuma wato sharri, wanda kuma wannan halayen za su ja shi ne zuwa ga halaka. Wato za mu iya cewa muna da ɗaukaka, muna da kuma wato ainihin halaka. Ɗaukaka, halayen ƙwarai su ne suke kai mutum zuwa ga ɗaukaka. Halaye kuma waɗanda suke ba na ƙwarai ba, wato halaye marasa kyau, su ne suke kai mutum zuwa ga halaka. To wannan kenan dangane da abin da ya shafi shi su akhlaq, ana koyan su ne ko kuma mutum da su ake halittarsa. To saboda haka ne idan muka duba da wannan ra'ayin kuma muka karɓe shi, to muka koma malaman zamantakewa, wato ulama ul ijtima, suna cewa innal hayatal ijtima'iyya hayatu ta'thirin wa ta'athurin, fa kullu insanin yata'atharu biman hawlahu. Wato ita rayuwa rayuwa ce ta tasiri, wato ka yi tasiri kuma a yi maka. Wato wani abin za ka yi shi, wani ya gani ya masa kyau, ya masa daidai, ya ɗauka, sai ya zamanto cewa shi ma ya ɗora akan wannan halin ko kuma wannan abin da ka aikata. Saboda haka idan abu ne mai kyau, to shikenan, yanzu ka aikata abin da ka yi wa wani tasiri, kuma idan ya gani ya ɗauka ya yi tasiri, wanda ya masa tasiri shi ma ya ɗauka ya aikata, to mun san wannan mutumin ya tasirantu da kai. Kuma idan hali ne na ƙwarai, to za ka samu lada. Saboda dama kamar yadda a wani hadisi ake cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Duk wanda ya sunnanta wata sunna, wato ya aikata wani aiki na ƙwarai, to yana da ladarta, wato in mai kyau ce kenan, sannan kuma yana da ladar wanda ya yi aiki da ita ila yaumil qiyama. Hakanan idan sunna ce sayyi'a, man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyama. To kaga kenan rayuwa ce ta kai tasiri, wato wasu tasirantu da kai, sannan kuma kai ma ka tasirantu da wasu. Kai ma lokacin da ka ga wasu sun yi aiki mai kyau ne, suka ga aiki ne ya yi maka, wato ya burge ka ko kuma ya baka sha'awa, sai ka ɗauka ka tasirantu, ko dai ka je ka aikata irin nasu daidai, ko kuma kai ma ka ƙara akan inda suka tsaya. To wannan kenan. Saboda haka a nan za mu ɗauki natija akan cewa shi su akhlaq koyarsa ake, kamar yadda a farko na yi bayani akan cewa idan mun cewa ne yana da akhlaq, to ko kuma yana da kyauta, to yana yi ne a hankali a hankali har ya zamanto ta zame masa jiki, an san shi da ita, sai a ringa cewa ai wane yana da kyauta. To haka su waɗannan malaman suka tafi akan cewa su akhlaq haka shine, wato samunta ake, ana koyarta. To wannan kenan. To yanzu su akhlaq duk da cewa koyarsa ake yi, amma kuma ba sa rabuwa da ɗan adam. Wato idan mun ce wannan halaye ne na ɗan adam, duk da cewa yana koyarsu ne har su zame masa jiki, to amma kuma baya rabuwa da su. Wato idan suka riga suka zame masa jiki, to ba zai kuma iya ya rabu da su ba. Shi yasa za ga wani lokacin La samahalla, idan mutum ya koyi wani hali wanda yake mara kyau, za ga an zo ana ta fama, ana ta fama ya rabu da wannan halin, amma kuma ba zai iya rabuwa da shi ba saboda ya riga ya zame masa jiki. Sai dai da ƙara dagewa da dagewa har ya juya wannan halin, ya tarbiyantar da kanshi, ya juya akasin shi, wato ya zama mai kyau ne. Mu ƙara dai buga misali na shi kyauta da kuma rowa. Idan mutum misali a ce wane marowaci ne, to daga farko shi ya tarbiyantar da kanshi ko kuma tarbiyantar da shi aka yi a haka, ko dai daga gida ko daga makaranta ko kuma daga al'ummar da yake rayuwa a cikinta ya koyi wannan hali. To idan ya zo shi ya fahimci cewa shi kan shi baya ga wala'alla ƙila wani ya ankarar da shi cewa wane kana da hali iri na kaza mara kyau, to ya kamata ka gyara. To lokacin da ya yarda yana so ya gyara, to daga nan aiki ya fara, saboda wancan halin nashi na rowa na ƙin bayarwa to yana nan a tattare da shi. To amma tun da hali ana samun shi ne, idan ya juya ya zo zai iya aikata hali akasin shi, wato halin kyauta kenan, a hankali a hankali har ita ma kyauta ɗin ta zame masa jiki, sai ya zamanto ya juye ya koma mai halin kyauta. To wannan kenan. Saboda haka a nan malaman da yake abubuwa suna samun ci gaba a zamanance, hatta ilimin maka na addini su kansu suna samun wannan ci gaba ɗin da sauran ilimin maka suke samu. Wato ba wani abu ne sabo za a ƙirƙiro shi ba, a'a, halin ilimi ɗin, afuwan ilimi ɗin shi ɗin ne dai, to amma wasu abubuwa sukan shigo shi. Muna iya ɗaukar misali daga malaman da suka jarraba wata tajruba ko kuma mu ce wani experience a turance kenan akan wani yaro wanda aka haɗa shi da rayuwa cikin dabbobi, amma ba dabbobi waɗanda za su cutar da shi ba. Sai ya zamanto cewa ya taso a haka har ya saba da su, sai ya zamanto ya ɗauki daga cikin ɗabi'unsu, ya ɗauki wasu. Alal misali, yana tafiya da rarrafe kamar yadda yaro yake yi, bayan ya girma ya wuce wannan yanayi ɗin, saboda ya gansu su ma suna tafiya da ƙafafuwa guda huɗu. Saboda haka sai ya mai da ƙafafuwan shi da kuma hannuwan shi sai suka zama guda huɗu yana tafiya. To banda wannan akwai halaye da yawa da ya ɗauka daga ciki, amma wannan misali ne muka ba da. To bayan da aka gama wannan aiki sai zamanto aka raba su. To da aka raba su aka zo aka ci gaba da kula da shi da kuma dirasa, wato halin da yake a ciki, sai aka ga cewa ya koyi wannan hali ɗin, amma kuma duk da yanzu baya tare da su, amma kuma har yanzu abubuwa da yawa daga cikin waɗanda ya koya daga wurinsu ba su rabu da shi ba, saboda hali ne ya riga ya zame masa a cikin jikinsa, kamar yadda muke cewa ya zame masa jini da tsoka. To wannan kenan. Saboda haka kaga wannan ra'ayi ɗin ko kuma wannan tajruba da aka yi ta ƙara tabbatar mana da cewa shi hali koyan shi ake yi, kuma idan aka koye shi lalle yana zama ne a jikin ɗan adam, yana kuma daɗewa bai fita ba, wanda sai an yi aiki na haƙiƙa a wajen canja wannan hali. Shi yasa malamai waɗanda suke islah, wato suke kawo gyara a cikin al'umma, suke magana akan cewa tarbiyyantar da al'umma ko canja wa mutane halayensu daga kan halin da suke a kai, to wannan wani hali ne, wani aiki ne gagarumi wanda ba kowa ne zai iya ɗaukar wannan aiki ba, ba kowa zai iya ɗaukar nauyin wannan aiki ba, saboda na farko yana buƙatar mutum shi akan kanshi ya zamanto cewa ya siffantu da waɗannan halaye da yake so ya canja mutane zuwa gare su, sannan kuma ya zo ya hau aikin a canja su a al'umma ɗin, wanda kuma wannan aiki ne wanda yana buƙatar abubuwa da yawa baya ga ilimi, yana buƙatar imkanat, wato abubuwan aiki waɗanda zai iya yiwa. Kamar yanzu a zamanance za mu iya cewa mutum yana buƙatar kafar sadarwa, yana buƙatar abubuwa da yawa na zamani Wanda zai iya yin wannan aiki ɗin ya shiga cikin al'umma kuma ya yi tasiri, ya canja musu wani hali wanda yake hali ne mara kyau ko kuma hali ne wanda bai kamata a ce wannan al'umma ɗin ta ɗora a kai ba, ya juya shi ya koma wani hali ɗin. Kamar yadda mun san wannan aiki ne na annabawa, wanda tun daga kan Annabi Adam alaihi salam har zuwa kan annabin ƙarshe, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, sun zo ne domin wannan aiki ɗin, domin canja al'umma daga kan wani hali da suke a kai su koma ga wani hali wanda yake ya fi dacewa da ɗabi'a da kuma fitira ta ɗan adam. To wannan kenan. Su halaye na ƙwarai to wani abu ne wanda ɗan adam yake ɓanta da shi a kan sauran halittu, ko kuma mu ce ɗan adam a cikin sauran mutane, to zai idan yana so ya zamanto yana da fifiko ko kuma ya zamanto yana da wani hali wanda yake ya kamata, to ya zamanto cewa ya fi waɗannan mutanen akhlaq, wato ya fi su halin ƙwarai. To a nan ne zai zamanto cewa ya fifita kuma ya ɗaukaka, ya kere wannan al'umma, saboda su waɗannan halaye ɗin a cikin rayuwarsa za su zame masa fitila da kuma haske da ɗaukaka a cikin rayuwarsa da kuma har bayan ya mutu. Tunda idan mutum ya zamanto yana da akhlaq, wato mutumin kirki ne, yana da hali nagari, ko bayan ya mutu shaidar da al'umma za su yi masa to tana da amfani a wurin shi, wanda kamar yadda ya zo ana mala'iku sukan saurari bayan mutum ya mutu me mutane suke faɗa a kan shi. Shi yasa ake cewa a riwaya take cewa ku yi wa mutane mu'amala, ku rayu da su da mu'amala mai kyau, wadda idan kun mutu za su yi muku kuka, za su yi kuka a kanku saboda wannan hali da kuke da shi na kirki. Sau da yawa idan mutum ya mutu ana masa kuka, wani ba kukan rasa shi shi akan kanshi kaɗai ba aka yi, a'a, an rasa wani mutum mai halayen ƙwarai. To wannan halayen ƙwaran da aka samu gaf yanzu a cikin al'umma, mai irin wannan halayen ya mutu, to za ga mutane suna kuka kuma suna wato alhinin rabuwa da mai waɗannan halaye ɗin. To saboda haka wannan kenan dangane da wannan muƙaddima. Kamar yadda na faɗa a farko cewa za mu tattauna ne akan halaye na Imam Ali alaihi salam, amma domin mu ɗau darasi a kai, wannan kuma muƙaddima ce wanda insha Allahu a zama na gaba in Allah ta'ala ya kai mu da lafiya za mu ci gaba da tattaunawa akan ita wannan muƙaddima kafin kuma mu shiga cikin ainihin su halaye da ɗabi'u na Imam Ali alaihi salam, wanda zai zamanto cewa mun koya kuma ya amfane mu a duniyar mu da lahirar mu. A nan muka zo ƙarshen wannan zama, mu haɗu da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.